Assalamu alaikum jama'a, a yau muna cikin dandalin Hadiza Gabon tare da
Abubakar Dauda.
Da
El Mu'az Muhammad Birniwa, amma in ka ce Lolo an fi ganewa.
Eh, an fi gane Lolo.
Yau za mu yi magana akan Empire. Eh, Pile ake cewa ko Pi?
Pioneers zaki ce.
Pioneers ake cewa.
Pioneers.
To ga suna.
Ya kamata ka yi mana bayani saboda na ga abin sai da ina so in nima in gane yadda ake Kuma na tabbatar mutanen da suke kallon mu a wannan dandalin Hadiza Gabon suna so su san menene kuma ya ake yi a yi wannan kuɗin da aka ce, saboda wani lokaci zaka ji mutum ya ce zan baka Pi ɗaya idan Pi ina idan ta fashe.
ki samu ƙarin haske saboda
So ina son gane menene ake nufi idan ta fashe.
Wani ma ya min alkawari zai sai min private jet ko da ina da shi.
Ok, alhamdulillahi. Watan shi Pi, ina da bayani da nake so in yi wa kashin mutane guda biyu. Daga cikin kashin mutanen akwai waɗanda su suna mining Pi, pioneers kenan irinmu. Akwai kuma waɗanda su a'a, suna kokwanto ne game da Pi. Su suna ganin wani abu ne ma wanda ba zai yi ba, ai kawai babu ma, ai ƙarya ne. So farko dai zan fara da pioneers. Wanda yake mining Pi, to ya riƙe abin da yake yi da mahimmanci da kima, saboda shi Pi wasu sun ɗan kuskuren fahimtar ko menene ma Pi. Pi ba wai cryptocurrency ba ne, shi ba wai irin kuɗi ba ne irin na crypto wanda za ka sa kuɗi ya tashi ko ya sauka. A'a, ba shi ba ne, ba haka Pi yake ba. Shi Pi a'a, wani abu ne wanda za a riƙa amfani da shi ana kasuwanci, za ka ba da a baka gida ko a baka wani abu dai mai daraja.
Hada gida?
Eh, misali, so zan ɗauko wani abu misali. Yanzu idan muka ɗauki gold, shi gold wannan da ake gani, ai gold kawai abu ake ɗauka a je ƙasa sai a haƙo shi, yana nan kawai ƙasa za ka ƙwaƙula sai ka haƙo shi. Idan ka haƙo shi, kai shi kake da shi, shi kuma wani kuɗi ke da shi, sai ka bashi sai ya baka.
El Ma'az, ya kake dariya ne?
To misali, a lokacin da
Yana da tsarin abun yana tafiya ne. Shi Pi ɗin ashe ma irin su ɗaya da gwal.
Eh, misali, ai duniya ana ci gaba kuma, sannan kuma zan zo kan wurin, zan zo su wannan kamar masu bayanin su wanda suke da kokwanto kenan, zan zo za a zo bayani. So misali, lokacin da aka fara ko maganan shi gold din, ai wasu da za ka ce mai, ai idan ba zan mamanta ba, har akwai wani karin magana da Turawa suke, sai su ce gold digger, watan dan wahala. Kai kawai in aka ce ma gold digger, kai dan wahala ne.
Kawai zaka
Yauwa, gold digger kawai wani zagi ne. Gold digger a za ka je neman abin da baka da tabbacin ka samu.
To ai kaman Pi din kenan.
E, a misali ne miki, kin ga ana cewa wai gold digger. So amma dai ai shi gold din a ƙasa ne kawai zaka kwakula ne sai ka samu. So wannan sai aka ce Pi, zamani ne ya zo, kullum akwai zamani yana zuwa yana zuwa. Ai da kamun a ce maganan wasu abubuwa da muke amfani da su da babu. In ma ka faɗa da ka ce ai akwai lokacin da kana zaune kamar kakanninmu, ka ce kana zaune za ka iya ɗagawa kai magana da wanda yake wata duniya, ko ka gan shi ya ganka, ko ya ji ka ka ji shi, wani dan take zai ma ce ma arnan banza, zai karyata kai ce bai taɓa ganin makaryaci kamar ka ba.
Gaskiya ne.
So wannan psychologically haka hankulan mutane yake. Duk abin da ya fi ƙarfin tunaninsu lokacin da ya zo musu, ƙaryata shi suke yi. Ƙa'idan shine aka ɗan adam yake, in abu ya fi ƙarfin tunanin shi sai ce ƙarya ne. Ƙa'idarsa kenan. Haka aka yi ma ko magabata na bayan sun zo da wani abin da ya wuce tunanin sai a ce kai ƙarya ne. So shi kaman abin da ake kira Pi, wasu ne waɗanda suke ganin bari su ƙirƙiro wani abin da su ma duniya za ta san da su, sannan in ta san da su, me suka kawo wanda yanzu yana amfani a duniya. So tunda ya zo sabon abu ne wanda yake su sun ƙirƙiro shi, suna son duniya ta karɓa sabon tsarin da zai zama an hau kai ana cinikayya da shi. So dole zai fara a free. Sannan in ya fara, lokacin da kake mining, ai in an tura ma KYC, akwai wani ɗan takaitaccen wanda za a tura ma wanda shine za ka iya kasuwanci da shi, shine za ka ba mutum ɗin ko ka
Ba ka tsaika ne ba. Menene KYC? Sannan kuma wani sana'a kake yi ne wannan Pi ɗin nan naku yake zama kuɗi?
Na gode.
Da har idan mutum kana zaune sai ka ga mutum yana kwance yana riƙe da waya ya ce ai in ta fashe wallahi duk abin da kike so zan miki.
Na gode. Yana
Yauwa, So
Amma yanzu Hudu Hudu ya ce duk abin da nake so ba.
Yauwa, to magana in ta fashe, wannan wani slogan ne wanda aka kirkiro sai ya zo sai yake tasiri.
Cewa ma zai combo da private jet.
Shi Pi, ai na fara magana tun daga baya, to bari in ɗauko ɗan wani misali kaɗan wanda ta yi za ku gane masu saura kallon mu da saurare duka. Yanzu Pi ba an yi shi don mutanen Najeriya ba ne. A'a. Saboda haka idan Pi ya tashi zai yi darajan shi ko za su yi mai kiman shi, za su yi kima ne da kuɗin da yake inda suke rayuwa, sannan kuɗin da take daraja a duniyance. So misali, kai ɗan Najeriya ka zo kana Pi, sai ka ji an ce ai Pi ɗaya zai kai darajar dala dubu kaza. So in ka canja shi a naira sai ya zama wasu manyan kuɗi. To in ka faɗa ma wani sai ya ce kai, ƙarya ne. To yanzu misali, yanzu idan ba a Najeriya nake ba, ko ina wani ƙasan da suke amfani da dola, sai na zo aka ce min lemu ƙwara ɗaya $3. A wancan tamkar a nan ka sai lemu ɗaya ne an ce ma ₦3, ai za ka ga ma mai arha ne. To amma a can in ka canja $3 a naira, aka ce ma lemu ɗaya kuɗinsa kenan a can ake siya.
Za ka samu kusan
Wani ma zai ce ƙarya ne, ko ta yaya kuɗi zai yi ya tari ya kai wannan. So tun da shi a can inda suke rayuwa, ita $1 ita ce darajan nairan su da ita ne. Kaman kai ne yanzu misali, da yawan mutane in suka ga ₦5 a ƙasa ba za su tsinta ba, za su ɗauka ba. 5 naira ta faɗi, mutum ba zai ɗauka ba dan yana ganin ba wani kuɗi ba ne. So wani can in ya ga $5 shi ma a ƙasa zai ga ai kaman kaga 5 naira ne kai da kake rayuwa a inda naira take.
Naira take.
Yauwa, so ba za ka ɗauke da muhimmanci ba. To amma da za ka ɗauki $5 ka zo ka canja shi a Najeriya inda dola take da daraja, ai wasu kuɗi ne masu darajan wanda zai yi wuya kuma ka ga mutumin da zai wuce wannan canjin.
Sai su karɓo matsire wannan kuɗin.
Za su karɓo masu To kin ga zai yi wuya ka wuce su, sai a mutunta kama akan 5 dollar.
Mai kyau ma. Yanzu dai akwai wanda Pi ɗin shi ta fashe already kuma aka gani. Shi yasa yake sa wa'yansu mutane ke shiga su ce lallai su ma fa sai sun fara mining. Sannan kuma wa'annan mutanen da suka ƙirƙiro wannan Pi ɗin, ya suke generating su? Sun gwada Pi ɗin ne musu ne suke so su ba wa mutane kowa sai ya yi arziki, ko menene kuke nufi da wannan Pi ɗin?
To na gode, na ji daɗin wannan Yawwa, na ji daɗin wannan tambayan kuma na gode da kika yi shi.
Saboda ni ma yan musu Shehu Jahan fara mining.
So misali, yanzu idan kana business, ai kuɗinka kake ɗaukowa, kuɗinka can personal ko wani asset naka, sai ka ce bari ka je ka yi business da shi. Kai. So in ka zo za ka yi business ɗin, duk wanda ka kira shi ko siyayya ne ko aiki zai maka, ai kawai kuɗin na kake ɗauka ka bashi. Lokacin ma kawai gani ake asara kake, ai kai ɗan wahala ne, kana cire kuɗin ka kawai kana kashewa ne a banza. Kai kuma ka san abin da kake yi, ka san abin da kake sa kuɗi. To misali, waɗanda suka ce za su yi Pi ɗin nan, wanda suka fito da Pi ɗin nan, su suna da arziki, masu arziki ne. Sannan bayan su a karan kansu masu arziki ne, za su yi attracting na wasu masu arziki su zo su ma su shigo cikin abin, don su ma za su yi nasara idan abin ya zama abin da za a yi.
In ya fashe.
Yau a ba fashewa ba, idan ya zama yau a nan Najeriya ne ake maganan fashewa.
Fashewa a nan Najeriya ne cewa in ta fashe.
Ake maganan fashewa. Sannan kuma Yanzu Pi, bari in ɗan yi wani magana kuma, kamar Pi sai a riƙa maganan Disamba Disamba.
Ko masu jiran nan da yawa. Ga shi dai mun shigo da shan
Babu wani wanda zai gaya maka ya ce ai New Year ko Disamba Pi za ta fashe.
har 7 ga wata.
In ka faɗa mutum wannan, kawai ka faɗa ne halatan. Amma dai yawanci target ɗin duniya ana sa shi a ƙarshen shekara ne.
Ai kun ga Hudu Hudu yana nan yana mining.
Yawanci target ɗin duniya suna sa shi a ƙarshen shekara ne. Saboda haka shi yasa sai ake ganin idan ƙarshen shekara ya zo akwai abubuwa da yawa, wasu gwamnati za su ƙirƙiri project, sai a yi launching wasu abubuwa dai da ana son wai duniya menene aka ci gaba, menene aka fito da shi sabo. Dama ba a ce a wannan Disamban Pi zai fashe ba, a wannan Disamban da muke ciki ba wanda ya ce ma.
Zai iya zama wancan Disamba.
Zai iya zama wani Disamba mai zuwa, zai iya zama a wannan Disamba.
Kai Pi ɗinka ta fashe?
Ai shi Pi, bari ki ji, fashewan Pi da ake maganan fashewan Pi ba wai wani abu ne wanda wai ko zai fashe ko ka gani. Ai shi yasa ce maki wani slogan ne kawai maganan ma'ana Pi ta fashe, a fara kasuwancin Pi. A fara kasuwancin Pi.
To ya kake yi?
Yanzu har yanzu ba a fara kasuwancin ba.
Yanzu wayanda suke mining ɗin nan daga wayansu, menene su ake cirewa daga jikinsu?
Yawwa, data ne ko me?
Yawa, shi Yauwa, idan ka zo za ka yi mining, ai kaga data ne kawai.
Ya yake tafiya?
Idan ka zo za ka yi amfani da data ka.
A yi caca.
To ai yanzu na ɗauko miki misali.
To kenan wannan Pi ɗin caca ne.
Ba caca bane.
In dai za ka sayi abu ne kana zuba, ku yi haƙuri fa, saboda na ga idan an taɓa ku kuna jin Ku yi haƙuri, ni kam a tunanina ne, duk abin da zan faɗa a tunanina ne, ban sani ba ko ban faɗi daidai ba.
Dan mining, eh, haka ne.
Amma in ma ban faɗi daidai ba, dan Allah ku ƙara yi min haske a comment section ɗina. Sannan sai in gane menene. Amma in dai zan sayi abu, zan sayi kati na, in saka kuɗi na a ciki, in dinga danne-danne ina zuwa, an ce fa baka ajiye wayanka. Saboda an ce idan ka ajiye wayanka To.
Asuba kai mining.
A'a, to ai kaga yana da kyau duk abin da za ka yi magana
Ka ji fa.
Idan kai ishara
to ka san menene ma abin yayi ke.
To ai shi yasa ni na jawo ka saboda ni ka sanar da ni.
Yawa, kin ji duk kin ce yawa yanzu duk kina cewa duk kina cewa an ce, an ce, an ce, an ce.
Eh, ai shi yasa, shi
To shi kamar mining, mining a rana ɗaya so ɗaya kake yi. Sannan after 24 hours shine zaka iya mining.
Na gane.
Ni na yi tunani an ce baka ajiye wayanka, kana ajiye wayanka zaka sauka.
Maybe idan kai mining idan kai mining In kai mining 8 na dare, to sai gobe 8 zai cika.
In ka yi bacci fa, ni da nake bacci ƙarfe 8.
To lokacin da kika tashi gobe da safe, A in kika tashi da safe ƙarfe 8 na safe ko 9 na safe ko 10 na safe, kika yi mining a wannan lokacin, so ba za ki ƙara samun daman yin wani mining ba sai after 24 hours.
Da asuba kawai yake mining.
In kika yi reading 24 hours zai baki wannan yauwa.
Yanzu misali, 10 ɗin nan da ake mining, sai na dawo 10 ko A yi wannan 10 ɗin nan, idan na yi bacci fa, na tashi ƙarfe 2, ya za a yi?
10 na gobe. Yau in kin tashi ƙarfe 2, in har kin tashi ƙarfe 2, sai kika kina da bukatan a wannan lokacin, in kika danna mining a ƙarfe 2, to mining ɗinki kin ga 24 hours ɗinki zai ya koma ƙarfe 2 idan kika yi.
Sai in yi mining. Ya koma ƙarfe
To idan baki so, sai ki bar shi sai ya matsa lokacin da zaki iya gani daidai lokacin, yau convenient time da zaki iya gani. Kin gane? Ba wai ai to ba misali yanzu ba za ki iya tashi bacci ba.
Na gane yanzu.
Ba za ki iya tashi bacci ba, an tara miki miss call, sai ki ki dubawa, ba kya so, tunda maybe lokacin baki da ƙarfin da zaki iya magana, sai ki ki ɗauka, sai ki ce zan bari sai da safe.
Na gane. Sai an jima sai in kira.
Sai da safe sai ki kira. So ai kamar haka ne, in ka tashi ka wuce lokacin da 24 hours ɗinka ya cika, sai kuma kaga in kai setting wannan mining time din ya zama zai riƙa ƙure maka dare, sai ka bar shi sai ya ƙara matsawa.
To yanzu kaman Pi ɗaya nawa ne?
Yawa, shi duk wanda ya gaya ma Pi ɗaya ga kuɗinsa ba gaskiya ba ne.
Sai ka je Facebook.
Har yanzu hasashe ne, irin Pi ɗaya zai iya kaiwa darajar kaza, Pi ɗaya zai iya darajar kaza.
Amma hasashen Amma yanzu hasashen a ina aka tsaya?
Yawa.
A ina aka tsaya?
Pi ɗaya.
Shine zan zo kan wannan, zan zo kan
Ai da ka sallame mu a wannan ake ne.
A'a, to ai idan ina bayani ya kamata idan halama a bayanin da zan shiga sai a samu ansan tambayan da kai, eh, saboda ai wani lokaci in kana bayani an datse ka, so ba za ka samu amsan tambayan ka ba, dole sai ka kai ƙarshen bayanin
Ah, muna Amsar wannan ko? To, muna
To taɓa tsiran nan.
ka. Ya kamata.
Amma dai wannan kuɗi muka aika aka siyo da shi, ba ba Pi bane.
Ba Pi
Wallahi wallahi kuɗi muka ƙirga. Masta ne je siyo shi gari.
To misali, abin da kuka kasa ganewa, na ɗan muku wani bayani can.
Yanzu akwai inda zan je in yi kasuwanci da Pi a karɓa a bani abin da nake so a nan Najeriya?
To shine mutane suka sa Yawwa.
Tambaya ce, a nan Najeriya akwai wurin?
Yau ka yi tambaya, akwai wata tambayan?
Eh.
Ai
To ƙaro.
Idan na wuce Najeriya, eh, idan na wuce Najeriya, wace ƙasa ce in naje zan sai komai da Pi?
tambaya ta farko wancan.
Akwai wata?
A'a, ya isa.
To shine mutanen Najeriya suka sa masa fashewa. To tunda dukkan mu da ku mun yadda ai bata fashe ba. To ba a fara zuwa.
Kuma kana tunanin za ta fashe?
Zan zo, za a zo wurin mana, ba a fara.
A'a, za ta fashe? Ai tambaya.
Za ta fashe insha Allah, fashewa za ta fashe. Allah za ta fashe, me zai hana ta fashewa? Insha Allah za ta fashe.
Pi za ta fashe. Just be patient.
Za ta fashe.
Kuma shi shirya za ta fashe.
Za ta fashe.
Mai mota ya mota ya ƙara mota.
Yanzu in mutum yana so ma zai iya je ya jingina motar shi ya bada a bashi data ya je ya yi.
Misali.
Ya fa tun da riba riba ne ya mining.
Mining ba?
Eh, misali akwai waɗanda su saboda confidence sai suka riƙa ɗaukan ma kuɗinsu ko wani abu nasu, sai su baka, sai ka ba su Pi.
Ok, shi Pi ɗin ana sharing ɗin shi?
Yawwa.
Ana bayarwa.
Shine ai na yi wani magana aka yi skipping, KYC kenan. KYC, know your customer. Za a turo maka ne, idan an turo ma a waya, so idan kai Yawa, a'a, KYC, know your customer, a banki ma ana yanzu idan zaki buɗe account, In za ki je za ki buɗe account a banki, akwai wasu tambayoyi da suke miki: a ina kike zaune, unguwanku ina ne, akwai wani bus stop mai sauƙi.
Kamar POS dai. Address.
To yawa tun da wannan kai mutum ne da ake gani, so ba za a yi ma wasu tambayoyi ba.
Sai ma sun zo ma sun yi bincike.
To shi Pi, tun da za su turo maka a waya ne, kusan shigen irin wannan tambayar ne da ake mai buɗe account, shin a tabbatar mutum ne kai kake mining din, mutum ne kai kake mining din.
Ba kwamfuta ba.
Yauwa. To sannan kuma shine nake magana yanzu duka a yanzu, ko wasu wanda suke da shakka, akwai wani zai ce min gold ba abu ne wanda ake badawa a karɓi kuɗi ko a karɓi gida ko a karɓi wani ba.
To saboda
A abu dalilin da za a baka shi Bayan gani
Yawa, na yi tambaya.
Sannan kuma Yawwa.
ana narka shi a yi sarƙa. Ana narka shi a yi zobe.
Sarkan yawanci ake badawa ai.
Yawwa, to tsaya, wannan kun ɗauko wani abu ne kenan, wani abu wanda ana gani ko?
Eh, haka ne.
Wancan kuma gaibu ne.
To misali, to zan ɗauki a zan je wani wurin, ba gaibu bane, zan je wani wurin, ai ci gaba ne, an zo ci gaba. Yanzu za mu iya zuwa nan mai magana, mai transaction, ke baki gani ba, ni ban gani ba, kawai sai in ce zan miki kyauta, zan baki 500,000, sai ki ce to bani. Kawai waya zan ɗauka, zan daddanna miki, sai nan ba ya shigo, sai ki duba, ki ce kin gode. 500,000 ɗin nan kuma su za ki tafi, kuma sai ki je wani wuri, sai su ce kai ma zan maka kyauta, sai ki danna masa 50,000, sai ya ce ya gode. Shi ma 50,000 ɗin da kika sami, shi zai je wurin wani.
Duk ba mu ga kuɗin ba, eh, namba ne ke yawo.
Ba Namban ne ke yawo.
Eh, haka ne.
Haka abin ke tafiya, ai namba zai tafi can, sai ya shiga can, zai tafi can, kuma namban ne.
Eh, kuma in kana buƙata ranar da kake so ya zama kuɗi.
Yawa, in kuma kana buƙata.
Ran da kake so ya zama naira, sai ka je kamar POS ka tura musu lamba.
Yau sai su baka kayan
Sai su baka kayan su.
Allah.
Ya su baka kuɗi ba.
Kuma wani ya taɓa yi a nan Najeriya?
A'a, kuɗi muke miki magana, shi ana kan magana.
Ai, kuɗi muke miki magana. Eh, yanzu in kika tura min digit number na 500,000, zan tafi, in ina so su zama naira, sai in je wajen mai POS, shi ma in tura mai number.
Wannan ko a ina ma ana yi, in ka tura sai ya gani, ya ga akwai kuɗin, sai ya cire kuɗin, sai ya miƙa maka.
Sai ya cire kuɗin.
To kin san abin da ya sa wannan ya zama Ya zama common ko ya zama abin da yake hakika aminta da shi, mutane za su sha mamakin Pi.
Common.
Wato babban abin da zai bada mamaki shine, shi yasa kullum an ƙi girmama wani kalma da nake ta faɗa a nan, nace in abu ya fi ƙarfin tunani sai a ƙareta. To bar zan ɗan yi tambaya kaɗan. Yanzu kaman ke.
Yanzu wa za ka tambaya?
Duka ko biyun.
Okay.
Ya kamata ku bani amsa.
Okay.
Yanzu da sai a ce muku Pi ɗaya kima shi in ya tashi fitowa zai iya fitowa a 100,000 ko 150,000. To ya ɗan yi daidai da hankalinku, za ku ce ƙarya ne ko za ku ce
Ɗari ɗari da hamsin.
Ɗari ɗari da hamsin za mu iya dai, za mu iya.
It's okay? To alhamdulillahi, naira kenan. To yanzu wanda yake wani ƙasan da dola ne, an ce dala ɗari da 150,000.
Zai kama.
Wanda zai kalli abun kaman ɗaya mana da hamsin ba darajar Pi, shi ma zai ga it's okay.
Zai kama dala dubu ɗari da
DJ Tsaya
To amma idan ya zo ya canja
Bari mu buga.
yanzu ta buga a samu matsala.
Eh, ci gaba da bayani.
Idan ya zo ya canja inda mai naira yake kashe naira, kaga manyan kuɗin ne da ka faɗa, mutum zai ce kai ƙarya ne, wannan ba zai ma yi ba, ai haka ne zai faru.
Nawa ne?
112 million 500.
To misali kin
In dai ka ce wai kana da Pi ɗaya.
To kin ga
Kuma shi kuɗin Pi ɗayan nan a ce maka 150,000 ne.
To
In Pi ɗaya 150,000 ne a dala.
To yanzu misali To To yanzu misali da zaki
Ni ma zan sayi wannan jirage kawai zai in je.
Convoy.
To girmama tunaninki, duka ku bi ku girmama tunaninku da Allah, ku girmama ansan da kuka bada. Lokacin da ne muku tambaya daidai da hankalinku da ƙasar ku, na ce 150,000, 100,000 ko 150, it's okay, duka kun yadda.
Haka ne.
Kun yadda. Kun yadda wannan abun zai a wannan za mu iya kama.
Pi ɗaya za fashe ko?
Tsaya mana, na ce da Pi na ce Za ta fashe.
Za ta fashe.
Na ce da Pi ɗaya 150,000 ne ko naira 150,000 ko 100,000, sai ku ce ah, it's okay, za mu yadda. Kun gane? In kana da Pi 1000, sai a iya barin ma misali wanda za ka iya transfer su kamar guda 30 ko 50, sauran suna can ne loki.
Shi wannan know your customer ɗin, KYC.
Yanzu sannan kuma yanzu misali in kai kana da shi, zaka iya yin sadakan shi ka ba wa wani.
Eh, kamar ka ce ka bashi Pi ɗaya.
Saboda yanzu misali ai mutane da yawa suna, zaka ji ya ce in Pi ɗin ya fashe, zan baki Pi ɗaya ko zan baki Pi uku, ya ishe ka rayuwa.
Shi Pi, lokacin da kai KYC aka tura ma, ka samu transferable ɗinka, za ka iya tura ma wanda kake so in dai yana Pioneer ne. Za ka mai transfer, zai maka transfer. Saboda haka za ka iya kyauta da shi mana. Za ka ce Menene?
Akwai shi a Najeriya? Shi Pi ɗin.
Pi?
Eh.
Kai, so baki ma fahimci shi Pi ɗin bane ma, na dai zo na gane.
Ba zan iya fahimta ba saboda
Shi Pi application ne za ki riƙa amfani da shi a cikin wayanki. Kina mining, kina tarawa.
Sunanka zaka rubuta da komai.
Eh, zaki cika details, zaki cika.
Kin gane? Idan kika sauke application.
Za ka sa abin da bank account ɗinka a ciki.
Babu bank account.
To ta yaya za a tura maka kuɗaɗen ka idan sun taru?
Akwai wallet, Akwai wallet.
Wallet ɗin zan ga kuɗaɗe na?
Akwai, zaki gani mana, akwai wallet. Sannan bayan wallet zaki iya transfer daga wannan wallet ɗin ki kuma transaction zuwa wasu wurare.
Amma na iya shi Pi ɗin.
Yawa, na Pi.
Kuma za ka iya siyayya da Pi?
Zaki sayayya.
A ina?
A duniya.
A duniya lokacin da Pi ya fara exist.
Sanda ya fashe ɗin kenan.
Yau lokacin da ya fashe.
Su 'yan Pi ɗin waye da waye ne ogannan?
Ogannin Pi wasu 'yan China ne guda biyu.
Can kuka je? Daga China zuwa Najeriya, hawa jama'a.
Ha! Shi yasa na ce miki shi Pi fa ba an yi shi dan ɗan Najeriya ba ne.
Ku kuna yi ne kawai.
Amma dai Pi duniya za ta iya, duk inda kake a duniya shiga.
Za ta iya Recognizing.
Yawwa. Amma dai yanzu misali na ce miki, misali ina ta buga miki misali.
Haka Tunani kuna aikin banza?
Ya mana, ina buga miki misali, sai kika zo zaki kasuwanci a nan Najeriya. Sai kika ce to kasuwancin ki ga darajar shi. Zaki mai kuɗi ne da kuɗin Najeriya maybe dubu goma.
Sai ka ga kawai ba za ka samu.
10,000 a kuɗin Najeriya. 10,000 Najeriya in an haura wani ƙasa wanda shi kuma zai shigo kasuwancin ki, ai 10,000 ta fi 10,000 a ƙasar su. An gane?
Haka ne.
Wani kuma a wani ƙasan ai 10,000 ba ta kai 10,000 bai kuma ₦100 ba a wata ƙasar.
10,000 su ba. Haka ne. Haka ne.
Kin gane? Misali, shi wanda yake wani ƙasar da 10,000 ₦100 ce, shi yana ganin wannan abin ma ai arha banza ne ɓagasa. Wanda kuma shi a ƙasarsu 10,000 ta kai 30,000 ko 50,000, yana ganin kai wannan abin ai asara ne.
Yanzu kai ka yarda da Pi?
Ƙwarai da gaske.
Kuma ka yarda wata rana Pi za Kuma ranar Disamba ne, watan Disamba kake tunani.
Ai za ta fashe. Target.
Target.
Yawa, target kullum idan shekara ya zo ƙarshe ana sa target ɗin abubuwa da yawa. Ai akwai project.
To Target ɗinka kai wani wata?
Disamba ne target.
To yanzu Allah ya sa ta fashe, kamar ni da Hadiza.
Za ta fashe.
Yawa.
Me za ka iya mana na kyauta, tunda dai wannan kaga an zauna an tattauna. Mu ma mun dan samu abin ilimi.
Eh, to kaga idan Allah ya sa ta fashe. Shawarar ma da ni zan baku yanzu. Kamun Ma yau kamun ma ta zo ta fashe.
Kan ta fashe? Mu mu shiga?
Eh, saboda a ya kai.
A ni dai ba zan shiga ba. Ni dai in ta fashe.
Shawarar da nake baku.
A
A bari ki.
Kamun ta fashe. Saboda Pi ɗin nan to ai
Kai yanzu kana da adadin nawa?
A'a, bari tukunna. Yi zai gaya mana menene za a yi idan Pi ta fashe.
Eh, me shawara?
Yawwa. So sai ku fara mining. Ku buɗe. Sai ka ci gaba da mining.
A ni dai ba zan buɗe ba.
To me yasa ba za ki buɗe ba?
Amma in ta fashe ma muna tare.
To ya zan yi in baki ke? Ai
Sai ka fito da shi a hannunka ka miƙa min, ina kallo yana kallo na.
Yanzu misali idan currency ne na ce zan miki transfer 500,000, za ki ce sai na fito da su kin gani?
Kai ka fito da shi sai ka sa account ɗin da
A za ki ce sai na gani? Ba za ki ce ba, kawai za ki bani account number ne.
To shi ne ni na fi son ruwan kuɗi na ne.
Shi idan maganar ruwan kuɗi ne, ai akwai abin da yake ruwan kuɗi ne, akwai kuma abin da ba ruwan kuɗi ba
To shi Pi ɗin babu ba kuɗi bane ba.
Yanzu in ya fashe wani alƙawari za ka mana kawai?
Idan ya fashe zan ba ku Pi ɗaya fa abu ne mai yawa. Pi ɗaya yana da zai fita, muna sa ran zai fito da daraja ne mai kima sosai.
Nawa?
Kamar nawa?
Gaskiya a yanzu abin da muke sa rai zai iya kaiwa dala 138,000. Pi ɗaya. 138,000.
Da 38.
Pi ɗaya.
La ya lau, in dai ba shayin nan kuka sa wani abu ba.
Amma serious kake magana?
Wallahi serious yake maka magana.
Mu je mu je mu je.
Eh, in Pi ɗaya ta fashe.
Bari fada. Mu je mu je.
Da talatin da takwas.
Sai mun sake.
Dala.
Dala 138,000.
Pick up, sorry, sorry.
Mu je.
Ai jiwa kai. Ai shi ne yanzu kan yake ga.
A ba ai kana ruwa.
Action.
In Pi ɗaya ta fashe zai iya kai, in Pi ɗaya ya fashe zai iya kai darajar dala 138,000, abinda ake sa rai kenan. Zai iya wuce haka, zai iya bai kai haka ba. Dan sai an zauna.
Amma dai yanzu wannan shine yaƙini.
Hasashe, ba yaƙini ba.
Okay.
Ina zuwa dubu ɗari
Da 38.
Dala dubu ɗari da talatin da takwas.
Ina zuwa dubu ɗari da talatin da takwas times 750 ko?
138. If it is 750 ba. Nawa ya baki?
103 million 500 million naira. Pi ɗaya.
Ok, shi ne ɗaya ɗaya za ka ba mu ko ɗaya za ka ba mu raba?
Eh, to ya danganta. Har kaman kai zan ci gaba da convincing ɗinka.
Ka samu ka shiga Pi ɗin.
Ba ta fashe ba ko fashe.
Ke ma ya kamata ki shigo harkar Pi.
Wani ke convincing ina in yi mining?
Eh, saboda ni fa anan ni da ku duka mun samu matsaya akan wata kalma. Mun samu matsaya akan wata kalma. Mun samu matsaya akan wata kalma, duk ba wanda ya karyata. Na ce da Pi ₦150,000 ne aka ce darajar ɗaya ko 100,000, duk ka ce is okay, kun yadda. Kun yadda. To kuɗin Najeriya kenan, shi ɗan mai Pi ɗin nan ba ɗan Najeriya ba ne, ba da dala suke ba, da naira suke magana.
Da dala suke yi.
Saboda haka su a can za su yi masa kima da kuɗin da suke ganin wani abu ne. So misali, idan a naira ne aka ce 150,000 ko 100,000, ba kun kama ba, kun ce is okay, kun yadda ai. So a can fa me yasa ya fi ƙarfin hankalinku? To amma kuma na ce muku yanzu wanda yake iya siyan lemu a ƙasar da ake kashe dola, lemu ƙwara ɗaya $5, sai ka sayi lemon sha ƙwara ɗaya, lemu ƙwara ɗaya $5.
Kuma babu lemun $5 a Najeriya.
Babu, babu ma, ko da kwai babu wanda zai je ya siye shi, babu. Ka cire kuɗin dola ka canja shi, $5 ka canja shi a naira, ka ce za ka sayi lemu orange ƙwara ɗaya sha, ba za ka siya.
Tunda ana magana wajen 6,000 da wani abu ne.
Ba za ka siya ba.
Kana ji, yanzu dai mun gode ka yi mana bayani akan Pi da mining, duk da dai ni ban gane komai ba. Kuma sannan ka ce
A ni na gane ko ba zan yi mining ba ne.
Ina fata ki gane.
Eh, ni ban
Ni na gane ni ba zan yi
Ina fata ki gane saboda kuma
Ko da ma na gane, ni ba zan yi mining.
A zaki mining.
Ni dai ta fashe wurinka mu gani, mu yi maka fatan alheri.
Eri.
To yanzu na muku alƙawari, insha Allah idan Pi ta fashe zan ba mu kowa Pi ɗaya. In dai
$138,000.
Ai yanzu wannan ai farashi Ai darajar yanzu ne kuke magana.
3 million 500.
Maybe dalan ba hawa take ba, za ta iya sauka, za ta iya hawa.
Hawa take. Hawa take.
In dala ta kai 1,000, kaga can lissafin ka zai canja.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Ogan Empire, kuma ya ce za ta fashe. Muna nan, ya ce dama target ɗin Disamba ne.
Abubakar
So Disamba nan muna dai jira. Yawwa, to ƙarshen Disamba za mu gani in ta fashe, za ku ji. In kuka fara gani ina yawo a private jet kawai, to file ne aka miƙa mu. In kun yarda da file, ku rubuta mana a comment section. In kuma ba ku yarda ba, kamar yadda nake ban yarda ba, ku rubuta mana a comment section. Kuma wanda ta fashe mawa, dan Allah ya sanar da mu cewa.